Baba Suda, Sarkin Labari.
Da zarar azumi ya zo, al'umma da dama za su fara hamburin hayam, amma fa a lokacin shan ruwa, kuma ko ta halin kaka da mai hali da mara hali.
Akwai masu halin da zaki ga suna da yanda za su yi, amma girki ɗaya suke yi. Amma wasu kuma ba su da shi, amma tunda suna so ɗin sai sun nemi yanda suka.
To masana cimaka sun ce masu yin hakan su yi suna sani kasancewar yawaitar amfani da abu mai sanyi da kuma mai maiko yana da tasa matsalar.
Lokacin azumin watan Ramadana al'umma sun rage yawaitar amfani da suke da mai.
Su kuwa matasan nan tara da suka ƙudiri a yin bankwana da shaidan kafin azumi, yanzu haka hukumar Hisba ta bayyana matakin da za ta ɗauka a kansu.
Za a san da ku shika-shikan musulunci, shika-shikan imani, yadda ake alwala, yadda ake sallah, da yadda kuma za ku gyara tarbiyyar.
Muna kuma tafa da rahoto kan muhimmancin yin gwajin ƙwayoyin halitta kafin aure. Mai saro, assalamu alaikum. Barkamu da haka, sannan mu da sake haɗuwa cikin wani sabon shirin na Baba Suda.
Sarkin Labari.
Wanda ke ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Ni dai sunana Abubakar Sabo, kuma da yardar Allah ni zan gabatar da shirin na wannan lokaci. Kafin kuwa mu shiga cikinsa, za mu fara da labarai a takaici.
Gwamnatin jihar Kano ta fara tantance 'yan kasuwar da gobara ta shafa a kasuwar Singa domin tattara bayanai da shirya matakan basu tallafi, kamar yadda mai magana da yawun ƙungiyar kasuwar Singa ta Amata, Comrade Bashir Mahmud Madara ya bayyana. Ya ce hukumar NEMA da SEMA ne ke gudanar da aikin tantance 'yan kasuwar. A nan kuma shugaban kamfanin BUA Abdulsamad Isiyaka Rabi'u ya samu ƙarin dukiya da ta kai dala miliyan 915, kimanin naira tiriliyan 1.23 a rana ɗaya, lamarin da ya ɗaga shi zuwa matsayi na huɗu a cikin attajiran Afirka. Bisa ga sabon rahoton Bloomberg Billionaires Index wanda ke bibiyar arzikin manyan attajirai na duniya a kullum. Ita kuwa gwamnatin tarayya ta bayar da umarnin rufe wata mahaƙar ma'adanai a jihar Filato da ta yi sanadiyar rayukan mutane aƙalla 38 bayan sun shaƙi iska mai guba. Tsayayyiyar iska mai gubar ce dai ta yi sanadin mutuwar masu haƙar ma'adanan, yayin da wasu kuma ke kwance a asibiti saboda raunuka. Daga sashen labarai, Aisha Ibrahim Abdul.
Sannu da ƙoƙari mai karatun labarai. Daga karatun labaran da kuma za mu je ga ra'ayin da kuka turo mana kan jigon shirinmu da ya gabata, wanda ya duba kan yadda ake ganin watan azumin Ramadan, amma wasu daga cikin al'umma ba sa ɗaukar azumin saboda wasu dalilai nasu na ƙashin kansu, tare da takada Nasir Khalid Abubakar.
A dai cikin sakonnin da masu sauraron suka turo mana, za mu fara da saƙon Aminu Kano mai garko da ya ce to Allah ya sa dai mu dace. Ibrahim ɗan biyu ka ce gaskiya mu dai mun yi, Allah ya karɓi ibadunmu. Usaini Labaran Mahmud ka ce abin mamaki, ina zuwa wucewa na ga teburin mai shayi fal da mutane suna ta breakfast. Muhammad Hassan Kuya ka ce Baba Suda, wallahi ni ma ina takaicin irin wannan. Hafiz Alasan kace kowa ya yi abin da ya ga dama, lahira za a ware. Manir Al'amin Ɗangora kace mu dai fatanmu samun dacewa a gurin Allah. Badawiya Suleiman Hamza kika ce Baba Suda, ai inda sabo an saba, ai waɗannan sai dai addu'a. Awwal da bai unguwa uku kace Baba Suda, fatanmu shine Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu. Saƙon Riyal Abdullahi Yankis da na Musa BN Haruna da na Usman Ibrahim har ma da Ahmad Bello Ja'in, haɗa da na Nafi'u Yusuf ɗan Bagina da na Khadija Awwal Sani da na Sabitu Yusha'u da na Hajiya Alhaji har da na Ruqayya Mansur Awwal, duka saƙon nasu ya zo da ma'ana, sai dai lokaci ba zai bar mu mu karanta shi ba.
Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai duba ne kan yadda wasu daga cikin al'umma kan kafe kai da fata wajen mai da hankali tare da dagewa ka'in da na'in kan sai sun ƙurewa daɗi gudu tare da neman sa duk inda yake, kuma ko ta halin ƙaƙa, wai su ma sai sun sauya sanwarsu a irin wannan lokaci na azumin watan Ramadan, kamar yadda suke ganin ta wasu ko kuma suke tunanin ta wasu ta canja. Kamar yadda dai kowa ya sani, azumin ya zo, har ma kuma a wannan rana ta Alhamis mun kai guda biyu, Allah ya amsa. To sai dai inda gizon ke sakar shi ne, maimakon al'umma a mai da hankali domin samun lada wajen Allah subhanahu wata'ala ta yin aikin ladan, kamar yadda malamai ke ta faɗakarwa idan azumin ya zo ga abubuwan da ya kamata a yi. A'a, kowa burinsa ya yi tanadi domin ya burge wanda yake kusa da shi kawai to zan ci maka mai kyau da kuma daɗi. Kuma ko da ba shi da halin hakan, lallai sai fa an yi hakan, ko da ko zai ci bashi ne ko kuma ya yan murya inda za a bashi kyauta. Kaga mutum bayan shan ruwa ya yi roshosho tare da haɗa kwanuka sama da biyar a kusa da shi. Yana jira kawai ya ji an ƙwalla kiran sallah ya hau buɗewa tare da kaiwa baka. Wata ran ma ya makara a sallar magariba, idan kuma isha ta zo jikin sa ya nauyi, nan ma ya kasa zuwa masallaci. Wataƙila sai bayan 9 ko 10 dare sannan ya haura masallolin. Kayya, wannan shine an yi ba yi ba. To shin ko me ke sawa al'ummar yin hakan? Tamkar salon magana na masu iya magana da ke cewa ba ki da gashin wacce amma ki ce sai kin kitsanta. Don jin dalilansu na yin hakan.
Idan mutum yana da ra'ayin dafe-dafe da yawa za ki ga yayi, wani kuma ba shi da ra'ayin su abinci ɗaya ishe shi, kuma ya danganta da hali ma. Akwai masu halin da za ki ga suna da yanda za su yi amma girki ɗaya suke yi. Amma wasu kuma ba su da shi amma tunda suna so ɗin sai sun nemi yanda suka yi. To ni dai to me yawanci abin da yasa ake girke-girken shan ruwa da yawa, na farko hali, na biyu kuma sha'awar mai azumi. Sai da ko kana sha'awar ma ka yin, in baka da hali dole ka haƙura.
Gaskiya ina son abinci da yawa in na sha ruwa, saboda ana yin abinci da yawa, in ci, in ci wancan, in ci wancan, in ci wancan, kamar ƙosai, a mun alala, a mun farfesu, in sha fruit, kuma kunun gyaɗa ko kunun tsamiya. So gaskiya wannan irin abubuwan da nake ci kenan. Sannan kuma da asuba ina cin tuwo, da na fi cin tuwo miyar kuka. Ba wai cinye su gaba ɗaya ake yi ba, za ka ɗan taɓa wannan, ka taɓa wannan, ka taɓa wannan. Shi kamar mai azumi yana da kwaɗayi ne.
Da yake ba tare an zama ɗaya ba, wasu kuwa babu ruwansu abinsu idan azumin ya zo sukan yi amfani da iya abin da Allah ya hore musu ba tare da sun takura kansu ba, sai kuma su mai da hankali wajen yin ibada kamar da yadda wasunsu suka shaidawa jakadiya Zakiya Ahmad Maccido.
In an sha ruwa bai fi in yi kunu da ƙosai ko kunu da alala, sai kuma main dish abinci, sai kuma ko salad ko fruit salad, sai juice, shikenan ya isa.
Ni normally bana cin abinci da yawa. Mostly ma an sha ruwa dama abin da ya fi damu na ƙishirwa. Kuma a lot of times in na ci abincin da yawa yakan dame ni, sai in ji cikina ba daɗi. To shi yasa nake ƙoƙari nake kiyayewa in ci abinci daidai.
To ni gaskiya na fi gane idan na sha ruwa na ci dabino shikenan. In na sha kunu to ba zan ƙara cin abinci ba sai bayan sallar isha haka. In na ɗan ci abinci mai nauyi to ba zan ƙara cin abinci ba sai dai mu haɗu da asuba.
Fi gane kawai in an sha ruwa, in sha ruwa sannan in sha kunu shikenan. Wani lokacin ma in na sha ruwan kawai zan ji ciki na cika, ba zan iya sa komai a cikin ciki na ba.
Da yake batu ake na cimaka, kun san kuwa ba za mu yi suya mu manta da albasa ba, ya wajaba mu dangana da masana cimakar don jin yadda ya kamata a ce al'ummar na yi idan irin wannan lokaci na azumi ya zo. Shugaban ƙungiyar ƙwararru cimakan na jihar Kano, wato likitan cimaka wanda yake aiki da ma'aikatan lafiya a nan Kano, Comrade Awal Musa ne ƙarin bayani a kai. Duk da ya ce wanda ya ce samar da canjin abincin abu ne fa mai kyau, kasancewar jiki ya ɗauki tsawon lokaci bai ci ba, amma kuma ya kamata a wannan gaba hankalin mai yankan kaba ya koma garna domin gujewa tunkara abu mai sanyi da yawa, haka ma mai maiƙo wato wanda aka soya.
Ko shakka babu ɗabi'a ce mai kyau mutum ya dage ya ga dole sai ya ba jikinsa ingantaccen sinadarin cimaka wanda ya dace da lafiyar jikinsa. Duba da cewar mutum yakan ƙaurace ma abinci tsawon awanni, yana da kyau lokacin azumin watan Ramadana al'umma su rage yawaitar amfani da suke da mai. Za ga a soya kosai, a soya awara, a soya nama, a soya kifi. Wannan soye-soyen mai bai da alfanu ga lafiyar jikin mutum idan man yayi yawa. Na farko yakan iya sa mutum azumin shi wahala ta hanyar lokacin da mutum ya yi sahur da abu mai maiko yakan janyo mutum ya je yana buƙatuwar ruwa sosai, wanda kuma ba lalle ne a samu wannan ruwan ba. Wannan adadin man ko kitse ko maiko yayi yawa yakan iya tattoshe ƙofofi da hanyoyi na yanda jini yake gudana, wanda wannan ka iya janyo abin da ake cewa haɗarin kamuwa da ciwon zuciya ko kuma hauhawar jini a jikin ɗan adam. Akwai ɗabi'a da al'umma suke yi ta yawaita amfani da abu mai sanyi ko kuma abu mai zafi sosai da zarar sun sha ruwa. Bai da amfani ko alfanu da zarar an sha ruwa ka fara da abu mai sanyi sosai kamar ruwan sanyi ƙarara ko kuma ruwan zafi sosai. So ake idan zaka da zarar an sha ruwa ka fara da ganye ko ɗan itace, musamman ma da ɗan itace.
A ɓangaren malamai magada annabawa kuwa mun yi taɓan alli da ɗaya daga cikinsu, Murtala Adam Jilawa, don jin mai addinin musulunci ya ce dangane da yadda ya kamata a ce al'umma sun tunkari azumin a ɓangaren cimakar da ma ibada.
To mafiya yawancin mutane sun maida lokacin watan Ramadan wani lokaci ne na morewa, kamar wani biki, kamar wani sha'ani. Shine dalilin da yasa ake azumin. Wani ma fa ba ma kuɗinsa ba bashi, wani ma kuɗin mutane zai ɗiba. Shi dai in ya sha ruwa ba zai iya cin wani abu mai sauƙi ba, sai ya ɗauki mai tsada. Da haka da kuɗin mutane ma zai iya cin wannan daɗin, wanda magabatan ba haka suke ba. Mafiya yawanci magabata abin da Allah ya hore mutum shi yake yi. Ba ce an hana mutum in ya kai azumi ya ci abu mai daɗi ba, ba.
Ba a hana shi wannan ba, shari'a ba ta hana shi ba, amma ba daidai ba ne ya zamto har ma baka da abin sai ka ci bashi, ba za ka iya buɗe baki da dabino ba ka sha ruwa.
To wannan dai shine jigon rahotannin shirin namu na wannan lokaci, wanda tuni muka ɗora shi a shafinmu na Facebook da FM Kano, har ma jaka da Ahmad Gazali Yakubu ya leƙa shafin, ga ma kaɗan daga cikin ra'ayoyinku da ya tsakuro.
Najib Jibril Sharaɗa, da saƙonka za mu fara. Ka ce ai har in dai mutum yana da hali ya kamata ya kashe kuɗinsa yadda yake so, domin lokaci ne na ibada kuma ya kamata ka ci abin da ranka yake so. Ehe. To amma Musa Rafin Kuka da yake shi kaɗai ne yake rayuwa ya ce a nasu ɓangaren suna amfani da nasu kuɗin ne wajen kyautata wa 'yan uwa na kusanta da ma na nesa da su. Musa Haruna Matage ya ce ikon Allah, mu da bamu da iyalin fa Baba Suda nan muka bashi da aya tambayarsa. Abubakar Ladan ya ce tabbas ana so idan an sha ruwa a ci daɗi saboda jiki ya wuni babu wani motsi. Gware idan akwai hali a ci a sha ababen more rayuwa. Zakariya Murtala Jirmanawa ya ce a gaskiya Suda hakan yana faruwa. Amma bai kamata ba idan kana da hali ka taimaka wanda bai da shi. Allah shi karɓi ibadunmu, amin. Nura Ma'azu Biliya na kowa kace ai daman amfanin kuɗi kenan a kashe su, amma fa ta hanya mai kyau. Muhammad Saminu Wasawa kake cewa su da kenan. Ai duk wanda ka ji ya ce ai wasan jifa to lallai ya taka dutse. Adamu Jumping kace wallahi kuwa yanzu haka ina cikin jimamin kuɗin da na ga zan kashe a wannan rana. Da ne muka bar shi yana tantantani. Muhammad Hassan Kibiya ya ce haka yake, amma dai wannan zamani da muke ciki yana da kyau mutum idan ya samu kuɗinsa ya ringa tattalawa. Nafi Yusuf dan Bagina kace tabbas Baba Suda girman watan a wajen musulmi shi yasa ake kashe kuɗi sosai a kyautata wa iyali. Amma idan mutum zai dubi yanayi na rayuwa da ake ciki a yanzu, Allah dai ya samu dace. Maman Sawama Kuda ta ce Baba Suda ai kashe kuɗin a gani na ba laifi bane, amma a ringa sadaka da ba mabukata da makota saboda abin da ka bayar shi ne fara banka a ranar gobe kiyama. Kun turo saƙonni masu tarin yawa kuma da amfani matuƙa da gaske akan wannan maudu'i na wannan rana, domin dai an tafka muhawara iya muhawara, iyakacin abin da zamu iya ɗauka kenan. Gare ka matashin dattijo.
An gai da Baba Gaza, dama kuma kai komai kakan yi shi sada-sada ne. Barkowa mai saɓi zarce zuwa hukumar Hisba da ke nan Kano. Mu kuma tsaya ofishin mukaddashin babban kwamandan, wato Dr. Mujahideen Aminuddin Abubakar, wanda ya bayyana cewa yanzu haka sun ɗauki mataki akan matasan nan guda tara da suka kama da zargin haɗa gangami azumin watan Ramadan, wai da zummar za su yi bankwana da shedan. Ga dai Dr. Mujahid.
Da kotu za mu kai masu ba albarkacin watan nan, wata ne na rahama, wata ne na jin kai, da hanna ba da instruction da ya duru-duru na ce to a kawo. Na farko za mu je mu san me musulunci, mun zaunar da ku ɗaya, biyu, uku, ba a kai kotu ba, amma za a san da ku shika-shikan musulunci, shika-shikan imani, yadda ake alwala, yadda ake sallah, da yadda kuma za ku gyara tarbiyyar. Sannan kuma za mu kira iyayenku, wanda yake da iyaye mu kira mu mai da shi wajensa, sannan da ka'idoji, wanda ba shi da iyaye mu kira wanda zai ɗauke shi, wanda yake gadon ɗinsa kuma da ka'idoji. So kuke ku nuna al'umma ku ne ƙananan shaidanu. Me yayi zafi ka ɓata rayuwarka? Shedan ma haka ce ka san shi, baltana kai abota da shi.
To da fatan matasa za a guji gaba. Yanzu kuma sai rahoto kan batun muhimmancin da gwajin ƙwayoyin halitta ke da shi kafin aure, wanda jakadiya Zakiya Amur Maccido ta haɗa, ga kuma ƙunshin rahoton nata.
A wannan zamanin da muke ciki, wasu daga cikin al'umma na ganin yin gwajin jini kafin aure, wato genotype test, abu ne da ke da matuƙar mahimmanci domin na ɗaya daga cikin matakan da ake bi domin tabbatarwa tare da kiyaye lafiyar zuri'a. Ko a da dai ana samun wasu daga cikin al'umma na gudun irin yin wannan gwaji, yayin da wasu ke jinkirta zuwa yin wannan gwaji, musamman na tsakanin saurayi da budurwa da ke da shirin yin aure, har sai tafiya ta tafi, wanda kuma rashin yin wannan gwaji na iya haifar da matsaloli da rikice-rikice a tsakanin ma'aurata da iyali, wanda hakan kan tilasta wasu daga cikin ma'aurata yanke alaƙa sakamakon ganin yadda jinin nasu bai zo ɗaya ba. A zantawar mu da wata matashiya wacce a dalilin rashin yin wannan gwaji da wuri aka fasa aurenta, ta bayyana mana irin yanayin da ta tsinci kanta a ciki.
Ya faru da ni har ranar ɗaurin aure, sai ranar aka fasa ɗaurin auren nan saboda wannan gwajin da ya mana bambanci. Kuma mun je da shi ne mun yi, ni daman na san jini na, to shine ban san nashi ba, sai da muka je asibiti aka canza wannan sakamakon. Ni ya ɓoye mai, sai ice min shi ne, sai ranar ɗaurin aure, saboda shi ma yana so na. Abun nan ba zan taɓa mantawa da shi ba.
Mun kuma zanta da wani matashi wanda ya bayyana mana cewa baya ɗaya daga cikin irin wanda ke zuwa yin wannan gwaji, kasancewar ba haka ya tashi ya ga ana yi ba.
To a gaskiyar magana, ni wannan gwaji da ake yi na genotype baya cikin ra'ayina. Ni in na tashi yin aure zan je inda yarinya tana so na, nima ina son ta, to insha Allah za a ɗaura mana aure, tunda haka muka ga iyaye da kakanninmu baki ɗaya suna yi kuma ba tare da ana samun wata matsala ba.
Kasancewar wasu na miƙa takardar gwajin jinin ta bogi yayin ɗaura auren, hakan ya sa muka ji ta bakin Malam Ali Ɗan Abba, wanda guda ne daga cikin limaman da ke ɗaura aure, kuma kwamishina na biyu na ma'aikatar shari'a ta Kano, ya bayyana mana irin hanyoyin da suke gane takardar gwajin ta bogi.
To su malamai suna tantance takardar gwajin jini kafin ɗaura aure ta hanyoyi guda uku. Na farko, akwai waɗanda Allah ba su ilimi na boko da kuma ilimi na addini, don haka wannan baya musu wahala. Akwai waɗanda kuma suna tare da 'ya'yansu ko kuma almajiransu waɗanda kuma Allah ya riga ya ba su wannan ilimin, to suna miƙa musu domin su tantance tukunna. Sannan abu na uku, uwa uba, wannan ita ce amana. Likita ne yake yi mu a fahimtar mu, saboda haka shi ya turo. Idan shi ya riga ya turo, to shikenan, takarda ce ta asibiti. Da haka wannan muna bar wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya zama shaida akan wannan abin da aka yi. Da haka ba ma tsammanin za a dinga samun ha'inci. Idan kuma akwai masu yin irin wannan, to su tsoraci Allah, su ji tsoron shi, su sani kuma za su haɗu da Allah.
Usainu Suleiman Saluhu masanin lafiya ne a ɓangaren da ya shafi gwajin jinin, ya ce gwajin jinin na da matuƙar muhimmanci musamman ga ma'aurata, har ma ya ƙara da cewa muddin dai ba a samu daidaiton ƙwayar halittar jinin ba, to abin da ya fi shine a haƙura, saboda hakan ka iya shafar yaran da za a haifa.
Ina aiki a asibitin Muhammad Abdullahi Wase Teaching Hospital, wanda aka fi sani da asibitin Nasarawa. Waɗanda ya kamata su je wurin gwajin, masu shirin yin aure tare da rakiyar makusantansu. Ana samun matsala idan genotype ɗin duka biyun ya kasance AS. Hakan zai iya bayuwa a samu 'ya'ya masu ɗauke da cutar sikila. Ana bayar da shawara da a yi a haƙuri idan aka samu irin wannan matsalar. Shi kuma blood group, idan mace ta kasance negative shi kuma namijin ya kasance positive, ana so a ɗauki matakai, musamman idan an samu ciki. Ana yin allura bayan a haihuwa, kada kamar a wuce awa 48. Rashin yin wannan allurar shi ke jawo matsala, ya zama na cewa mace ta yi ta yin ɓari, ta yi ta yin ɓari.
Masu iya magana dai suka ce gyara kayanka baya taɓa zama sauke mu raba. Da fatan duk masu shirye-shiryen fara aure za su yi wannan gwaji kafin soyayya ta yi ƙarfi. Zakiya Ahmad Maccido, Baba Suda.
Da haka ne kuma za mu gargare shirin na wannan lokaci a madadin dukkanin abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan Zazu. Tijjana da me sanya min idanu, Muzammil Ibrahim ya kasai jagora. Adam Abakar inda Allah ya sarrafa na'ura ya kuma sada ni da ku. Ni Abakar Sabo da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan an sha ruwa lafiya. Allah ya karɓi ibadunmu.